Wani ya fi wani, amma dai ba ƙarami a tafiya ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa mu gode wa Allah, wannan wata ni'ima ce babba Allah ya yi mana. Kuma shi ɗan adam da tunaninsa ya ishe shi alfahari a ce an gan shi a cikin taron masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko an gan shi a taron masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa in ba halifa yanzu da ya gama, ai gaskiya ya burge ni, domin kafin ya ce komai sai da ya ja baitoci na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka raka shi da salati ga manzon Allah, wanda kuma wannan a gaskiya lamari shine gundarin maulidi, a tsaya a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai salati gare shi. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a tsarinsa in watan Rabi'i ya zo, to sahabbansa yakan ce su je zawiya su karanta zawiya, to su karanta hamziya ta Busiri. In ma wani a cikin su tafiya zai, yakan ce to ka tafi da hamziyarka, in dare yayi ka ɗauko ka karanta abin da ya sawwaka. Shi yasa irin wannan ai shine maulidi. Allah saka da alheri. In dai mutum ya samu ya shiga cikin fagen masoya manzan Allah, ya shiga cikin fagen masu son manzan Allah, to ya gode wa Allah, shi komai nasa yayi. Yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ne cewa idan za a rubuta masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunansa ya fito, to ya tabbatar shi ya gamo da gam da katar din da duk da yake buƙata. Wayan katabul muddaha yawman wa asbatu sumati akun mislal ladzina qad hasanu. Fa ya fawza Ibrahim in jaa zikruhu bi zumrati man yusni alayka wa yuhsinu. To an za a rubuta masoya manzan masu yabo ga manzan Allah, na ga sunana ya fito, to ai na gama komai. Yasa alhamdulillah, babban burinmu yadda muka haɗa a nan ya zamo an rubuta mu a masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kowa da yake nan ya fito a cikin jama'ar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan an gama komai. Inda an ce kai masoyin manzan Allah ne, to ko ma da me ka je ka sha, ko ma da me ka je ka sha. Wanda duk bai samu son manzan Allah ba, wannan shine komai nasa ma ya faɗa a banza. Shi yasa Allah ya ƙare mana jagora a wannan fage na son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda aka haɗa a nan, Allah ya haɗa mu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna matsayin masoyansa, muna matsayin wanda suka sami yadda tasa. Allah ya maimaita mana irin wannan zaman. Ba wani abu za a faɗa ba, cewa an zo an shiga cikin ƙungiyar masoya, jama'ar masoya, ya isa wa mutum alfahari, ko ba a ce an san da shi ba. Gayyata ta maulidi gayyata ce ta manzan Allah. Duk wanda ya zo maulidi ba don wani ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko ya faɗa mana daman gayyata ta Allah, gayyata ta manzo, ai wajibi ne duk musulmi ya amsa. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kuma nasiha da ɗan uwa ya faɗa, wadda ƙari ce akan nasihar da ta gabata, na cewa ai ƙoƙari a ga an jawo na baya a cikin tafiya, wannan abu ne muhimmi. Illa iyaka ba wai kawai jawo su a cikin tafiyar ba, a ƙara himma wajen faɗa musu hujja akan duk abin da ake, domin duk abin da muke yi akwai hujja a kai. Ba wani abu da ake a ɗariƙa da ba hujja a kai. Saboda dan ka ja yaro ma wani lokacin ka je da shi wazifa, ka je da shi zikiri, to wani lokacin ta yi tafiya ta yi tafiya, a zo masa da cewa yau ai wannan ma zuwan da aka yi da kai asara kai, dan ba hujja a kai. Shi yasa in ba a ɗora shi akan hujja ba, sai ya zamo a nemi a girgiza shi, kuma a nemi a fauce shi daga tsari. Shi yasa faɗar hujjar nan ta duk abin da ake yana da muhimmanci. A tsaya a tsaya a faɗa wa na baya hujjar duk abin da ake kai. Kai ba abin da ake kai a ɗariƙa ba, hatta abin da ake kai a masaba ko abin da shugabanninmu suke kai gaba ɗaya akwai hujja. To a tsaya a faɗa wa na baya ga hujjar da aka dogara da ita akan wannan. Shi yasa dan daga baya amma wanda bai da hujja a hannu, to abu ne mai sauƙi a ɗan raurawar da shi, saboda abin da ake fama da shi a yanzu sai wanda suke kidahumai da ɗan guntun iliminsu wanda bai kai cikin cokali ba, su zo su ringa raurawar da wanda shi ba a gina shi akan ilimin ba. Shi yasa gina kome Akan ilimi yana da muhimmanci. Wannan ne ya samu na Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa bayan ya tafi suluki, ya faɗi sairi, ya faɗi komai, ya faɗa ma labudda an tuqaddima ta'alluma fa kun li shir'atil ilahi muhkima. Dole ne ka tsaya ka gabatar da koyon ilimi. Duk abin da za ka yi ba tarbiyya ba, a tsaya a yi ilimi. Sannan in aka yi tarbiyya sai ya zama an ɗora ta bisa harsashi na ilimi, sai ya zama wani daga baya ba zai zo ya raurawar da kai ba. Bishiyar da yake ta yi zurfin saiwa a ƙasa, iska sai ta zo ta gama kaɗawa, ta gama kaɗawa, amma ita tana nan ba a tumbuke ta ba. Amma wadda ba ta da zurfin saiwa a ƙasa ita ce iska, guguwa ta fi saurin tumfikewa. To mi ƙoƙari na baya su zamo sun san hujja duk abin da muke, duk abin da muke ya zamo sun san hujja. A yanzu lokaci ne na fyauce mutane, ko mutane a yau ba sanda suka fi saurin koyo irin yau. Shi yasa ba za an koya musu alheri ba, to wasu za su koya musu sharri kuma dandanan su fyauce su. Yanzu misali, a yau za ka ga wasu da yawa namu ne ma, amma saboda ganin cewa wasu can wanda ba masabar Malikawa suke bi ba, ko sun aro wani abu daga can wani waje, ana cikin huduba ma ta Juma'a sai mutum ya zo ya tada nafila, wanda an san a masabar Malikawa sallah wakacin da liman yake huduba haramun ce, ba wai kawai karahiya ce ba. To yanzu mun takaita bisa faɗawa yara cewa ai karahi, ai haramun ce, amma ba su san hujja ba. In waccan suka zo da tasu hujja, shi kenan sai yara su ringa ganin to ai ga abu da aka faɗa da hujja, musamman in an yi ƙoƙari an dangana ga wani hadisi ko ga wani asari wanda aka rawaito ga wani sahabi, sai a ce ai ga magana da take da hujja, su da can wancan fiqhu ne kawai, fiqhun da ba hujja a kai. Bayan ko fiqhun nan kowane ɓangare nasa akwai hujja. So da yawa abin da wasu ba sa ganewa shine akan samu hadisai su zo iri biyu, iri uku ma, ko wata aya ko wata kalma ta Ƙur'ani ko ta hadisi ya zamo tayu a ba ta fassara ɗaya ko fassara biyu ko fassara uku ma, kuma ya zama duk fassarorin me masu yiwuwa ne, amma ya zamo ta fuskar bincike wadda malamin ga wadda ya rinjaye. Yanzu misali, tun a farkon Bulugul Marami za a ga hadisi da yake faɗar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba daidai ba ne mace ta ce za ta yi wanka da ragowar ruwan da namiji ya yi wanka ya rage. Hakanan ba daidai ba ne namiji ya ce zai wanka ko zai alwala da ragowar ruwan da mace ta yi wanka ko ta yi alwala ta rage. Amma a gabansa sai ga hadisi kuma ya zo da cewa wata a cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallama ta yi wanka ta rage ruwa, manzo Allah ya zo ya ɗauka zai alwala da shi. Ta ce, ya Rasulullah, wankan janaba. Manzo Allah ce, ina ruwan ruwa da janabaki? Kaga nan an sami abin da ake kira ta'aruri na hadisi, wanda kuma an sami ta'aruri tsakanin nasoshi akwai hanyoyi daban-daban da malamai suke bi. Kusan sanin yadda za a daidaita ba tsakanin ta'aruri shine abin da ya fi ɗaukan hankali a usulul fiqh, inda Shehu Abdullahi Dan Fodiyo a farkon alfiya ta usulul fiqh yake faɗa cewa duk wani nassi baya zamowa hujja sai ya cika sharuɗa huɗu, sai ya cika sharuɗa huɗu. Wa sharru fin naqali sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin warad, wa an yakuna mustamirral hukmi ay ghayra mansuhin li ahli ilmi, wa an yura muttariha dilala fi hukmihi nanfi bi za ijmala, wa an yakuna rajihan jami'a ma ararahu lil kulli babu rusima. To sai wajen babu ta'aruri ɗin nan ya fi kowane babi faɗi a usulul fiqh. In ka ɗauke babin kiyasi, ya fi kowane babi faɗi, saboda hanyoyin da ake bi a tarjihi suna da yawa. Wannan malami ta bai ce ga hanyar da ya biye tarjihi, wannan malami ta bai ce ga hanyar da ya biye tarjihi. Shi yasa kulluhum ala hudan wa rahama, dukkaninsu akan shiriya ne da rahama. Amma abin da ka sani ka bi shi, abin da aka dora ka akai kai ƙoƙari ya zamo ka bi. Ko abu daidai ne, to amma ta yi a gwama shi da wani ya zamo an yi ɓanna, sai ta zo ya zamo an yi ɓanna. Da misali, Sanda muke ta'amuli da mota ta ɗaukan kaya, muka amfani da ta mota mai ɗaukan tan 5. Mota mai ɗaukan tan 5, in za ka sa masa ta taya, ka sa mata 8.25, za ta iya ɗaukan ta. In ka ga dama ka iya sa mata 9.00, kai in ka ga dama ma ka iya sa mata 10.00. Kowace ka sa daidai ne, za ta yi tafiya. Shi yasa masabubunan duk daidai ne, amma abin da ba daidai ba a gane shine a ce wannan ɓarin ka sa taya 8.25, amma wannan ɓarin ka sa 9.00, to tafiyar an ɓata ta. To abin da yake akwai kenan ko in aka ce za a gwarmaya, ka ɗauko can, ka ɗauko can, ai wannan malami ya ce kaza, to ta yi ga hujjarsa, kai kuma a wani waje baka dogara da hujjarsa ba. Yanzu in malami wanda yake ganin hadisi mursali hujja ne ya kawo magana, saboda ya dogara da hadisi mursali, a nan ka ɗauka kai aiki da ita saboda magana ta yi ma daidai kai. A can kuma sai ka ɗauko wata magana ta malamin da shi yana ganin hadisi mursali ba hujja ba ne, ka ce za ka yi aiki da ita, to kaga kai a kanka ka yi tanaguri. Ya kamata ka san hanyar da za ka bi. A malaman nan akwai wanda suke ganin hadisi mursali, wato yadda cewa hadisi mursali hujja ne, yadda Jalaluddin Suyuti yake faɗa a ƙaunar suwa sahibi qala al-mustafa mursaluna summa hatijajahu qafa salasatul a'immatil a'lami. Hanafiyawa, Malikawa, Shafi'a, Hanbaliyawa suna ganin hadisi mursali hujja ne, amma wajen Shafi'awa sun san ba hujja ba ne. To a can ka ɗauko maganar Shafi'i saboda ya dogara ya kore wani hadisi mursali, bai kafa hujja da shi ba. A can kuma sai ka ce za ka ɗauko maganar Malikawa don ta dace da kai, wanda a nan sun kafa hujja da hadisi mursali ne. To yanzu dan Allah a nan ai an mai da hadisi, an mai da addini bin son zuciya. Wannan za ka bi ne don ya dace da son zuciyarka, wannan ya dace da son zuciyarka. In ka yadda cewa hadisi mursali ne, in ka kai matsayin ka san meye hadisi mursalin ba, saboda a nan ne ma ake daga. Don ka kai matsayin ma ka san meye hadisi mursalin, to ka yadda dan Allah hujja ne, me yau hujjojinka akan cewa hujja ne? To dan Allah duk inda hadisi mursali ya zo wanda bai da wani laifi in ba cewa shi mursali ne ba, to aga ka yi aiki da shi ko ka wanda suka aiki da shi. In kuma kana ganin ba hujja ba ne, to aga ka riƙe na. Amma ka bi hanya ka sake ka koma wannan, ka sake ka koma wannan, to Allah ina za a ai ba a ɗau addinin da girma ba. Shi yasa wajibi a dage a tsaya a ilimi. Babban abin da yake kawo dandanan ake shigar mutane rashin tsayawa a ilimi. Gaskiyar lamari, zawiyoyinmu da yawa a yau an bar kula da ilimi inda irin yadda aka san magabata. Wannan shi ne babban abin da yake kwaran mu a tafiya. Kuma duk abin da za mu in ba dawowa muka yi muka kula da ilimin nan ba, tsayawa tsayin daka a kai, to ba inda za mu. A kullum wanda muke ƙoƙari mu ga mun maganta ɓannansu, to amma zai zama mun ba su gurbi na su nasara. Kana nufin ka gujewa zaki, to ai ka san irin takalmin da ka sa a kafarka. A ka sa takalmin da ya ma kwararo ko kuma wanda yake kake jansa da kyar, ka ce wai da haka zaka guje wa zaki ko zaka guje wa kura. To su ba zakoki ba ne ma, ba kuraye ba ne, ba su fi damo ba, amma dai ko me ma sai ka fuskance shi hakikanin fuskanta, sannan za ka yi maganinsa. Maganin nan a ilimi, kuma a ɗora na baya a kan tsantsan ilimin, su tashi da ilimi, sun san hujja akan duk abin da ake, sun san hujja akan duk abin da za su. To an maganin duk wani mai gajeriyar fahimta wanda yanzu yanzu nan wajen karantawar ma sai ka ji bai karanta daidai ba, ya ban mulha kafin a kai kadar, kafin a kai kadar ba ya riga ya ban mulha. Allah ya mana taimako. Wannan taro namu Allah ya sa ya samu karbuwa wajen wanda aka yi domin sa. Wannan zawiya, wannan jami'i, Allah ya ƙara ɗaukakawa. Addinin musulunci Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Masoya annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ƙara ɗaukaka lamarinsu, Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya ƙara mana himma, Allah ya ƙara mana soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya maimaita mana irin wannan haɗuwar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslimin. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shehi Malam Abdullahi na Malam Waisu, Allah ya ƙara lafiya. Abin da ya sa na karɓi makarfon Shehi Malam Abdullahi Na Malam Waisu, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Yanzu yan uwa in an kula, afwan barista, shi shehi yake cewa in ka zo wajen maulidi ko baka ce komai ba. To kaga tawazu ne irin nasu na manya. Sannan ya ce kuma wai duka masoya manzo Allah duk ɗaya ne, da babba da yaro. To ai wannan magana kaga duka tun da matsayinsu ne, wato za mu ce gaskiya suka faɗa, amma sun yi amfani da kujerarsu ta manya. Dama wanda ya san Allah, wanda ya fi kowa zurfi a cikin sanin Allah, ya fi kowa tawazu. Yanzu iya saƙon da shehi ya bamu a wannan gaba cikin mintuna 15 zuwa 20, saƙo ne wanda yake wato ko ka yi karatu, to in ba ka yi karatun karatu ba, ba za ka fahimci abin da shehi ya faɗa ba. Shi karatun sai ka yi masa nasa karatun tukunna. Shi yasa a sanar Yusi a cikin daliya yake cewa wal haqqa fa arifhu li ahli al haqqi la tusnid li ghayri llahi shay'an tahta. Idan kana neman gaskiya, ka je wajen masu gaskiya ka san gaskiya a wajen. Saboda haka shi Malam Abdullahi, muna fatan Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya. Mai sakonnin da aka bayar, musamman ma na batun idan mutum zai yi abu ya bari sai ya samu hujja tukunna. Duk abin da za ka yi a musulunci, musulunci ba addini ne na kara zube ba. Kawai ka ga suwa da suna yin abu ka ɗauko ka dinga yi a zawiyar ka ko a gaban malamai, bai daidai ba. Da irin wannan dattijan inda za su yi awa 12 suna isar da saƙo, ba za a ƙosa ba. Duk mai hankali ba zai ƙosa ba. Za ka ji kana gamsuwa domin kana samun ƙaruwa. An yi karatun yara, an yi na matasa, an yi na dattijai, an yi wa malamai karatu, shehunan ma an musu karatu. To ni yanzu aka rauka la min izini, dama ni tsohon ɗalibinka ne, to a min izini yanzu in sa karatu. Saboda haka yan uwa, saƙon da shehi ya bayar na cewa duk abin da za ka yi ka bari sai ka samu hujja, wannan wajibi ne a yi aiki da shi. Wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Kada mutum ya sake wani abu a addini sai ka san hukuncin Allah a ciki. In baka sani ba, to ai Allah ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Tunda su malaman suna nan, Allah ya ja mana da rayuwarsu, to sai mu je wajen su mu tambaya ne hukuncin abu kaza. Amma abin da yake daban takaici, samarin ne ma suke a wannan zamanin su zama 'ya'yan agwagwa. Kawai in agwagwa za ta kududdufi, 'ya'yan da suke shigewa gaba wai sun san hanya. Ƙarya suke dan ubansu ba su san hanya ba. Ka tsaya ka ga abin da magabatanka suka yi sannan ka yi koyi. Ashe Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya tsawaita kwana. Kasara Allahu lana min amsalikum fi hadhihi al-umma. Ku kadai da kuka rage kuke tuka jirgin ruwan fito a wannan zamanin, wannan akhir zaman. Wannan shine ƙarshen zamani dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo ƙarshen zamani, ta hawan muda'an wa shuhan muttaba'an wa dunya musaratan wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayi. Galibi matasa sun fi so su bar ra'ayinsu, wai a ƙyale mutum abin da ya ga dama, kuma bayan ba shi ya haifi kansa ba, ba zai yiwu ba. Ka bari ka ga yadda babanka yayi, kai ma ka yi koyi da shi. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kai waki kama kara Fatima ita ce alkausar. Faɗin Allah ba ke kira yau ba ku je ku yi tambaya. Abu Lahab ya yi kangara bayan sa dangi Fatima. Shi wannan ba shi gamsara da ta sun gama duniya. Kana son kawo rigima bisa sha'irai ku ga inuwa ta fakewa wutan sha'awa. Annabi za ka
Fatima isa akwai kisan su cika cika da wansa zan wasanti. Fatima kakan Hassan Hussein farin ruwa baban Fatima binti. Fatima na Abubakari da Umaru Usmanu Aliyu da Fatima sannu uwa sharifai mai daraja matantarin mukamai Fatima. Cikin yaban da zan na ɗau alkawar tilar gaida kiji Fatima. Khadija kurama mai albarka kaka gurin mazaji Fatima. Da yi kubar ni yau na ɗauko wurin Khadija zan je Fatima. Dan na ga surka da tanan Tilas in nemi birki in gaida Ali dan gidansa zan je. Ɗan uwan jini sirki gun annabi uban mazaje. Wanda karya rushe kafirci na zo a bani domin Fatima sannu. Sanna gaishe ka cika gurin ma'aiki. Idan ya juya baya ya tafiya komai kamar ma'aiki. Idan ya magana sai a waiwayo ai amma.
Umarni a ce ɗin, to sai na ɗan ce ko da kalma kaɗan ne, saboda na taɓa ji a wajen shugaban Allah ya masa rahama a shi Malam Uba Sufiyanu sama da shekara 30 a wajen wani maulidi ƙofar gidan Alhaji Mutanen ɗan Juma, a nan aka yi maulidin. An haɗu lokacin akwai Khalifa shi Malam Ismaila a wurin, shi Malam Mudi Sarka Halifa, kafin ga Halifa Sani, duk suna wurin. Aka gabatar da Maulana Almarhum Shehu Uba Sufiyanu ya bayani, sai ya ce to zan yi dai saboda umarni ga shugabanni a zaune. Ya ce saboda idan aka ce ka ce to ka karɓa ka ce, idan ku aka ce ka ce sai ka ce ba za ka ce ba, to wata ran za ka nemi a ce ka ce ɗin a ce ba za ka ce ba. To a gurin sa tun da na haka, to shi yasa dan an ce na ce da kamar zan gudu ma aka ce na tsaya, to don haka ko da kalma ɗaya ne ba tsawaitawa zan yi ba. Alhamdulillahi, Malam Ashir ya yi mana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa. To ɗan uwa, abinda nake so na ƙara tabbatar mana shi ne, duk wannan magana da ake ba akan matsayin manzala ana magana ne a zahirin bayyanarsa, amma a ce wai haƙiƙanin manzon Allah, to wannan saninsa sai Allah, ko annabi mursali ko mala'ika muƙarrabi, ba wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. Domin Allah subhanahu wataala shi ne ya ambaci kansa da rabbul alamina, to kuma sai ambaci manzala da rahmatul lil alamina. Alamina ɗin nan jam'i ne na alam. Alam kuma kamar yadda malaman lugha suke faɗa, wal alamu kullu ma siwa wallahi, duk abin da ba Allah ba shi ne alam. To alam, alam, alam da Allah suna da yawa. Ko da a ce a duniyar nan gaba ɗaya alam ne guda ɗaya, to Allah yana da ire-iren su da yawa. Allah shi ne rabbul alamina. To duk inda Allah yake rabbu ne na alamina, to manzo Allah rahmatu ne a nan. To kaga wa zai iya sanin wannan? Sai Allah kaɗai. Tana za mu sa shi sanin manzon Allah hakikanin sai Allah kaɗai. To amma a zahirin bayyana ba da manzon Allah ya bayyana a mutum, ya bayyana mutum amma ba kamar sauran mutane ba. Shi yasa Shehul Islam da yake yaban manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Yace me wannan babban suna annabi Muhammadu Abdullahi ne. Abdullahi domin manzon sallallahu alaihi yana so a duk takin da zaka masa ce masa Abdullahi, bawa na Allah, domin huwal abdu haqqan, dukkan halitta bayin Allah ne, amma duk wanda za a ce masa Abdullahi majazan ne, manzala shine Abdullahi haqiqatan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai da ya ba wa manzon Allah zaɓi wani makami yake so a bashi, manzala ya zaɓa Abdullahi. Da wata sarauta ya zaɓa, da an ga sarautar da ba a taɓa jin ba, a taɓa ganin ta ba, amma manzala sai ya zaɓa Abdullahi. Wannan na wannan a rubuce a cikin talibin Shehu a cikin ya rubuta wannan, wanda ake cewa kuma ai manzon Allah ya zaɓi ya zama Abdullahi saboda tsantsar manzala ya zo da tsantsar tauhidi. To da manzon Allah ya zaɓi ya zama maliku, to abin da sai ya rikitar. In ka ce malikun lahi, to sai abin a Allahu din ne ake danganta shi ga maliku, ko ko maliku din ne ake danganta shi ga Allah? Kaga sai ya rikitar a nan, kamar kana cewa malikun lahi, kamar shine malikun lahi din. To shi yasa sai ya zaɓa Abdullahi. Shi a cikin ya kawo a ciki. To shine Abdullahi. Shehul Islam yake cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar, babu wani mutum da za a kamanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce man rama zalika, duk wanda ya nemi ya kamanta manzala da wani mutum, to.
To safi ka bai da shi wawa, wannan wawa ne. Shi yasa da dai da waɗanda za a kamanta manzon Allah da su, da waɗannan ulul azumi din. Ulul azumi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, duk girman su a wurin Allah. To da za a kamanta wani da manzala, su za a kamanta. To amma su ma duk sun samu ne daga wajen manzon Allah. Shi yasa shi wal Islam yake cewa min aina yujadu kufuhu wa shabihuhu abadan arada ula wa hadha Allah. Yace ta yaya za a sami kini ga manzon Allah, ta yaya za a samu makamanci ga manzon Allah? Tun kafin halitta Allah ya nufi ɗaukakan manzon Allah. Shehul Islam yake cewa huwal khalilu huwal kalimu wa ruhu hadha al-kawn ba alahu. Yace huwal khalilu, badala shine badadi, domin Annabi Ibrahim ana ce masa halilun halilun, daga badadantakar manzala ya samu wannan hulla. Shehul Islam ya ce huwal khalilu. Shehul Islam ya ce huwal kalimu, shine wanda Allah ya zance da shi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa da Annabi Musa kalimullahi, amma daga na manzan Allah ya samu ake ce masa kalimullahi din, wa huwal kalim. Shehul Islam ya ce wa ruhu hadal kaunu, shine ruhin dukkanin kasantattun nan. Duk wani abu da zai motsa da wanda ya kasance da mai kasancewa, annabi da ruhinsa. Daga nan Annabi Isa ya samu ruhu da ake ce masa ruhun lahi, daga ruhaniyar manzala ya samu ruhun lahi din. To saboda haka manzala ba shi da makamanci, Allah ya ɗaukaka shi ta ko'ina ka duba manzala sallallahu alaihi shi ne za ka ga babu kamansa a zahiri da baɗini. A zahirin bayyanarsa manzala sallallahu alaihi in ka dubi jikinsa babu irinsa. Shi ne wanda manzala sallallahu masu sifantawa suke sifanta da raba'atul qaddi, shine madaidaiciyar tsayuwa. Duk wani wanda ya tsaya a cikin halittar Allah ya kasa karkata, amma banda manzala. Wani mai sifanta yana cewa da za ka dubi kowane mutum in ya tsaya za ka duba ka ga ko dai ya ɗan karkace dama, ko dai ya ɗan karkace hagu, ko ya ɗan bankare baya, ko ya ɗan kiba, amma manzala shine tsaf a tsaye cas, rab'atul qaddi kenan. Laysa bi tawilil ba'ini, manzala ba dogo ne zan kalele ba, domin idan tsawo yawa muni yake janyowa. Kuma wala bil qasiril mutaraddidi, ba gajere ne dan duku, domin in gajarta ce yawa ita ma tana kawo muni. Shi yasa shi rab'atul qaddi. Amma abu mamaki, saboda manzala shi ba irin kowa ba ne, Muhammadu bashar la kal bashar. Idan ya tsaya a haka sallallahu alaihi wasallama, duk tsawon mai tsawo in ya zo ya tsaya da manzala sai ka gan shi ya dawo ƙasa, annabi yana sama da shi. Kuma ba sai an tsara annabi ba, haka kawai Allah ya zaɓe ta nan za ka san Muhammadu basharun la kal bashar. To wannan sifa ɗaya kenan. To da za a yi ta kawowa a sifa kaza, in ka gwada ya sai ga ya bambanta a sifa kaza, da lokaci sai a muna ana yin wannan ta ko ina manzo Allah sai ka tarar min aina yujib kuhu wa shabihu, yadda shi wal Islam yake faɗa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zama da ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma ba da a yi irinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ba tsawaita zan yi ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka jirkintar da mu, aka ce mu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaba mana wannan al'umma mai girman daraja a wajen shi, saboda girman darajar jagoranta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godewa Allah bisa wannan baiwa da Allah ya mana, muna godewa Allah bisa wannan ɗaukaka da Allah ya mana, domin buwayar maza Allah ba tashi bace shi kaɗai, har da mumuwa. Yanda ya buwaya muwa sai muka buwaya, yanda ya ƙasaita mu ma sai muka ƙasaita da ƙasaitarsa. Saboda me? Wa izul abdu izu maliki, ƙasaita bawa ƙasaita mai gidansa. Tunda mu mai gidanmu ya ƙasaita, mu ma sai muka zama ƙasaitattu. Busiri ya ce bushira lana ma'asharal Islami inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li da'ati bi akramin rusul kunna akramal umami. Kai tsaye mazala da ya zama shine shugaban manzanni gabaki ɗaya, mu kuma sai muka zama mu ne mabibitan halitta gabaki ɗaya, saboda Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan kyauta da Allah ya ba mu ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Babu wani abu da Allah ya rage wanda bai bamu ba. Wanda aka bashi manzo Allah, babu wata daraja da ba a bashi ba, babu wani girma da ba a bashi ba, babu wata ɗaukaka da ba a bashi ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana cewa mawahib rabbul arshi daha Muhammadin, duk wata kyauta, duk wata baiwa ta ubangijin al'arshi ta dunkule ta kare a cikin manzo Allah. Idan aka baka manzo Allah, ba abin da ba a baka ba, a duniya yake ko a lahira yake, duk girma duk ɗaukaka an baka. Allah da kansa yake cewa a gaya mana musan matsayinmu a wajen shi, musan darajarmu a wajen shi, musan martabanmu a wajen shi. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bashiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Kai wa mu'minai bishara cewa suna da girman daraja a wajen Allah. Allah da kansa yake cewa a gaya mana muna da girman matsayi a wajen shi. Me ya ba mu wannan matsayin? Me ya ba mu wannan darajar? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne mai girman daraja a wajen shi. To ta abin da ya rabu manzo Allah, sai Allah ya mai wannan nadin, shi ma ya zama mai girman daraja. Wannan tasa babu annabta irin tashi, babu manzanci irin nashi, babu littafi irin nashi, babu shari'a irin tashi, ba al'umma irin tashi, kai ba zamani ma irin nashi. Abinda duk ya jingina da manzo Allah ya ɗaukaka, to ya fi abin da ya jingina da wani abu ba manzo Allah ba ya ɗaukaka. Saboda me? Walakin na alal kalki fadalan wa rutubatan. Kowa manzo Allah sayyidu ne, ya fi ƙarfin abdu a wajen kowa, sayyidu ne. Muhammadu khairul khalqi la tasna min malak, ko mala'ika karka toge, har Jibrilu bai kai ba. Duk matsayin Jibrilu bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata halitta da zaka iya kwatanta ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya yi shi, shi kadai ya san waye shi, shi kadai ya san meye shi. Amma in ba shi ba, babu wanda ya san hakikanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana gaya mana cewa wato fa sha'anuhu sha'anun ajib, lamarin manzo Allah yana da ban mamaki. Bawa ne, amma ba a taɓa ganin bawa irin shi ba. Wani irin bawa ne wannan mai girman daraja a wajen wanda ya yi shi ma, ba wajen sauran halitta ba, a wajen wanda ya yi shi ma wannan bawa ya kasaita. Bawan da ubangijinsa ma rarrashinsa yake, bawan da ubangijinsa ma gaishe shi yake, bawan da ubangijinsa ma damuwa yake da damuwarsa. Nana Aisha da kansa take cewa ni yanzu duk ma na gane, na fahimta Allah ma kai yake bi. Na ma gano abinda duk kake so sai ya ce shi ma yana so, abinda duk kace ba ka so sai ya ce baya so, in aka bata maka ya ce dan me. To na gano shi ma abinda kake so kawai yake bi. Wannan magana ta yi girma, wannan magana ta yi nauyi, amma saboda ta san akan wa take magana shi sa take faɗa. Shi yasa da aka tambaye ta aka ce me halayensa, ta ce kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa ɗabi'un alqur'ani ne. Malamai suka ce kwarjini ne ya kama ta, akwai abin da take so ta faɗa, ta juya ta yi tauriyarsa a haka. Da aka ce mata me halayen manzo Allah, saboda iya magana ta sai ta ce kana khuluquhul qur'an. Amma a ƙarƙashin abin da take nufi, me halin manzo Allah, halin su ɗaya da Allah. Ai alqur'ani sifa ce ta Allah, tunda ta ce halin alqur'ani gare shi, to sifa halin su ɗaya da Allah kenan. Shau yana cewa ya killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akuramzi kazalika awsaful amini li'annahu ka awsafihi min duna farkin wala maizi. Idan kana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar Allah tabaraka wa ta'ala kake yi, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine ya ce in kuna son ku bi ni ku bi shi, wanda duk ya bi shi ni yake bi.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Neman Allah kake, Allah ya ce in ka bi wannan zaka san da ni, in ka so wannan zaka so ni, in ka bi wannan ni kake bi. In na kusanta da rana da azumi, sai manzo Allah ya ce wannan baka halaka ba, je ka samu koyan ga ka yanta. Ya ce ban da ita, ban da ita ya Rasulullah. Yanzu ya za a yi? Manzo Allah ya ce to tunda baka da koyanga, je kai azumin wata 2. Ya ce ɗaya manema fa na kasa, wata ɗaya na kasa na yi wannan, kuma yanzu kake cewa je na wata 2 a ɗaya ma. Mazala ya dariya, magana ta wuce shi kenan ba. Bayan da ko tiya ɗaya a gida yanzu a tara mun tiya kuma in je yana raba mutane ba wanda zan bayar Rasulullah. Shi kenan mazala ya yi murmushi, shi kenan magana fa, saboda yana gaban Ra'ufur Rahim sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce da muka dawo daga Arfa muka zo washe gari ranar sallah da yamma, bayan duk mazala ya faɗa abin da za a yi ranar sallah, kaza za a fara yi, sannan a yi kaza, sannan a yi kaza, sannan a yi kaza. Kowa da gari ya waye sai je yadda abin da ya ga dama, wani ya faro daga ƙasa, wani ya fara daga sama, wani ya fara daga tsakiya. Suka zo kuma daga ƙarshe ake tambayar mazala, ya rasu gashi da ka ce kaza da kaza da kaza da kaza, ni kuma da kaza na fara, me ya hukunci na? Mazala ce ba komai. Sai wani zo ce ni kuma da kaza na fara, mazala ce ba komai. Ni kuma sai da ne kaza ma sannan na tuna ban yi kaza na je ne, mazala ce ba komai. Suka ce kai sai da muka fahimta a rannan duk abin da muka ce masa mun yi zai ce mana ba komai. Komai menene muka yi zai mazala zai ce ba komai. Saboda me? Mazala ya ce musu duk wanda muka tsaya da shi jiya a Arfa, yau muka yi jifa da shi muka yi dawafi, duk laifin da yawa Allah, Allah ya yafe masa. Duk laifin da kai wa Allah, Allah ya yafe. Suka yi murna, suka durkusa, suka ce ya Rasulullah, mun samu wannan ne saboda mun yi haji tare da kai? Mazala ya ce a'a, da ku da wanda duk zai yi irin abin da muka yi ɗin nan daga nan ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya yi irin abin da muka yi ɗin nan ila yawmil qiyamah Allah ya yafe masa. To mu yan gata ne, duk gata an mana. Wannan ibadu da muke yi yanzu sunan su godiya, ba su ne za su sa ka kai matsayin aljanna ko kai je a godiya ce kawai. Afala akuna abdan shakura, godiya muke. Saboda haka Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. An ce yana daga dabaibayin ni'ima yin godiya a kanta. Idan Allah ya ma ni'ima ka gode, to ka mata da baibayi ba za ta gudu ba. Amma in baka godiya a ni'imar Allah, to wata ran zaka neme ta ka rasa. Allah kai ya raba mu da ita, Allah ya tabbatar mana, Allah ya maimaita, Allah ya saka da alheri daga yatanmu da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Surutu ya yi yawa. Da Allah ayi haƙuri, ayi gaji, da Allah su sa yaran nan su yi shiru.
Malam Allah a matsayin Allah na Allah, manzon Allah na bawa, amma Allah sai ya ce ya Rasulullah, sai ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Wannan ayar balaga take ciki. Idan ka duba yadda mai ashifa ya dinga kai kawo a ciki, ga malam mai ashifa nan ya zo ko, za ka ga yadda malamai suka dinga kai kawo a cikin Allah subhanahu wata'ala wani irin girma da abin da ya kunshe na Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na bawa, amma kai tsaye ba za a iya gaya masa cewar ga abin da sai aka ce to mun maka afuwa, mun maka afuwa, amma me yasa kai masa izini? To irin wannan abin da za ka rinka kallo kaga Allah yadda yake yin mu'amala da manzon Allah, to ya kuma kai bawa. Shi yasa na Aisha a haƙƙinta da ta ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala saukar da ayat turji man tasha, shi ma akan sha'anin matansa, ya ce wallahi ma ara rabbaka illa yasaru fi hawaka. Ya rasulullahi, zaton da nake kawai Allah gaggawa yake cikin abin da kake so. Saboda sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama a haƙƙin Allah yana da girma. Shi yasa ku duba wata aya cikin suratul Hujr, sahabbai ne suka taho ta bayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka taho daidai lokacin da manzan. To don haka girman Allah tsakaninsa da manzan Allah sai dai Allah, kamar yadda mala'ika Jibrilu lokacin da ya je Isra'i, sanda ya tsaya a Sidratul Muntaha, ya ce nan gurin shine inda aka tsaye da ni. Manzan Allah ya ce ai kafin ni wani diddige bai taɓa, wallahi taɓa manzan Allah akai.
In ka ji Allah ce zarni wa man halaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhud wa ma, to taba manzon Allah.
Da wanda ya kawo fiya wata ƙwaya ɗaya da wanda ya kawo saniya, idan aka tashi ba su lada a wajen Allah, za a ɗauki ladan mai saniya da ladan mai fiya wata a haɗa a bai mai fiya wata, a ɗauki ladan mai fiya wata da ladan mai saniya a haɗa a bai mai saniya. To duk wanda ya ka abu, ko da alewa ce ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal ka kawo, duk miliyoyikan da aka kashe a wajen Allah sai ya haɗa da wannan miliyoyin ya baka ba tare da ya taɓa nasu ba. Tare manzo Allah kawai yake dai wannan. Saboda haka akwai wata ni'ima da fadala da duk wanda ka gani a wajen taron manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to fa ka tsare da ido mutumin nan har kullum ya shiga cikin albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai wani malami a Pakistan ya yi karatu da shi da malami dan uwansa, sai shi ɗan ya samu ɗaukaka, sai almajiran ɗin suke fitilar wannan almajirai na wancan malami. Ita ai malamin mu kashifi ne, waliyi ne, malamin ku kuma bai da ilimin littattafai, babu abin da ya sani. Kullum sai su zo su faɗa masu, ai abokin nan naka yanzu wata da'awa yake, wai har ya zama waliyi, yaya abin yake? Ce ku rabu da su. Cewa ku rabu da su, sai suka ɗauka kamar ya ce a ƙarya ne, baya da wannan wilaya. Saboda haka suka samu ƙarfin gwiwa, duk inda suka ga almajiran wannan sai su riƙa zagin su. Sai wani ɗaya daga cikin almajirin wannan wanda ake cewa kashifi ne, zuciya ta kama shi, sai ya ce mu je ka nuna min malamin naku da har kuke ganin cewa wai yana da ilimi. Da ya zo aka nuna masa, sai ya sa tafi ya wanke shi da mari, kawai sai ya tafiya su. Daga zuwa ya kwanta yana bacci, sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzo Allah ya ce masa, wane za ka iya mari na? Sai ya tashi ya ce subhanallahi ya rasulullah, hasha zalika wa kaza. Mai ya kawo wannan magana ta ina? Wane ni? Ai ba yi ne ba, wanda zai aikata maka wannan Allah bai yi shi ba. Ya ce bai yasa kama ruwa ne? Sai ce da shi, ai yana ziga almajiransa suna zagin malaminmu, saboda haka ne yasa na mare shi. Sai manzo Allah ya ce masa, baka san ba yana so na? Ya ci albarkacin soyayya ta mana. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka san ba yana so na? Ya ci albarkacin soyayya ta mana. Sai almajirin nan ya farka, ya ga mafarki yake, duk gudu sai ya tafi wajen wannan malami, ya rungumi kafafunsa ya ce dan Allah dan annabi ka yafe mu. A kai da kamare ni jiya ban rama ba, na hakura, kuma yau kake nema in yafe maka? Li amrin ma ya ce ba banza ba, me ya faru? Ce wallahi tallahi manzan Allah na gani a mafarki, ya ce da ni kana son shi. Ya ce a yanzu saboda kai har na samu labarin manzan Allah yana so na. Sai rungume shi yana kuka, yana jin daɗi. Ya ce ka ƙara mun marin don gobe ka kuma ganin annabi ya kuma cewa ina son shi. Sai ya ja shi, sai suka tafi wajen wancan malamin. Sai ce ga abin da almajirinka ya yi ruya, menene? Sai aka maimaita. Ci a yanzu kai saboda kai kama ruwa ne har ka samu ganin manzon Allah ya ce da kai yana son wane, kuma kai ka faɗi sunana a gaban manzon Allah ka ce ni kai almajiri na ne, yanzu manzon Allah ya ji sunana da kunnensa. Sai ya rungumi wannan malami, shi ma sai ya fara kuka. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum bi hubbi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Sai gashi sun ɗinke soyayya su saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fadalan maulidi ya kamata duk wanda ka gani a wajen maulidi ka sa ido ka tsare, duk da zai ma kuskure ya ci albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka yafe masa saboda Annabi Muhammadu, kai ma Allah sai ya yafe maka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Domin Allah shi mai yafiya ne, idan aka sa Annabi Muhammadu gaba babu wani abun da zai rage, zai iya yafe shi komin girman shi in ba shirka ba. Manzo Allah tsira da mun ci Allah tabbata gare shi, Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana girman sa, yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ubangiji subhanahu wataala na cewa manzo Allah lalle mu ne muka aiko ka dan ka zamo shaida ga bayan Allah, al'ummarka su zamanto shaida ga annabawan da suka wuce da al'ummarsu.
Sababin girman manzo Allah, al'ummar annabi za su zama shaida akan annabawa da al'ummar saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ka ba da bushara ga wanda ya bi ka zuwa ga aljanna, kai gargaɗi ga wanda ya butulce maka ya zuwa ga wuta. Ba dan komai ba Allah ya faɗa haka, dan ku yi imani da shi, ku yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ƙarshen magana dai, litu'azziruhu wa tuwaqqiru, ka girmama manzan Allah, ka kuma ji nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ta'azimi da gaɓoɓi ake yin shi. Ka zauna a gaban malami, ka yi zaman ladabi, ka yi zauna kar ka motsa, shi ne ta'azimi. Tauƙiri kuma ka ji nauyinsa a cikin zuciyarka, ya zamo goshinka da ƙeyarka daidai ne a wajensa. Ma'ana duk abin da ba za ka iya yi ba a gaban shi in baya na ma karkai. Saboda haka duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kawai kai, abin da ya ce ka bari kawai ka bari. Malam na gaban ku ko bayanan wani yana ganin ka ko baya ganin ka. Wannan shine girma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yanda Ummul Mu'minin Aisha tana zaune a Madina, sai ta ji manzon Allah yana ta yaban Khadija, yana ta yabanta, sai wato kishi ya kama ta. Sai ta ce, ya Rasulullah, Khadija na a Makka aka yi ta, a Makka ta rasu, a Makka aka binne ta, a can aka bar kabarin ta, muka yi hijira muka dawo Madina. Amma kullum kana ta yabanta, kana ta yabanta, ya abun yake ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata, baki san ba ita Khadija idan ina kwance a cikin ɗaki, idan za ta shigo zatanta ina bacci, sai ta riƙa sanda sannu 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 a hankali, sai ta je ta kwanta, wai kada ƙaran tafiya ta yi tashi manzo Allah daga bacci sallallahu alaihi wa sallam. Kaji ta'azimi kenan. Sai maganar tauƙiri, sai ce baki san ba idan tana kwance, idan tari ya taho mata, sai ta dunkule 'yan yatsunta ƙwaya biyar, sai ta cusa a bakinta, ta toshe maƙogwaranta domin ta yi tarin a ciki, kada tarin ta ya tashi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaji tauƙiri, ta haɗa ta'azimi da tauƙiri a lokaci guda. Sai Ummul Mu'minin ta ce, eh, ba shakka ka so Khadija, ba shakka ka so Khadija. Sai ta ce, to ai akwai yarta Fatimatu Zahra, kana ta santa. Wannan fa duka annabi yana so ya nuna wato yanda soyayya take da abin da soyayya na manzo Allah take jawo mutum alkhairin da ba shi da iyaka. Sai ce, ah, me nake yi wa Fatima? Kana ɗaukanta, kana rungume ta, kana shinshinarta, kana shaƙar ƙarfin da ke jikinta. To ita ko ta maka? Na ji abin da uwarta ta yi, to ita mai ta yi? Sai yayi murmushi, yace baki san ba ita Fatimatu Zahra sufofin jikinta gabaki ɗaya na Khadijatu ne, banda gashin kanta. Gashin kanta ne nawa, amma sufofin jikinta gaba ɗaya na Khadijatu ne. Wanda yana nunawa saboda soyayyar Khadijatu. Duk da dai mun san cewa Fatimatu Zahra manzo Allah yana cewa bid'atun minni yulimuni ma yulimuha wa yurdini ma yurdiha, tsoka ce daga jikina, duk abin da yayi mata zafi yayi mun zafi, duk abin da yayi mata daɗi yayi mun daɗi. A yana so ya nuna tauƙiri da ta'azimi, yana so ya nuna girman abin da ya sa Khadijatu ta samu haka, tana Makka a kwance yana tana ta Madina. Soyayya ce tsintsa. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce take ba mutum komai. Duk abin da kaga ka samu, ka samu ne sababin san manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kaga ka rasa, ka rasa ne sababin kiyayyar manzo Allah, wa iyazu billahi. A manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna gaban sahabbai, ya ba su labarin duk abin da zai faru daga wannan lokacin har ya zuwa ga ranar tashin alkiyama a lokaci guda. Ya faɗa musu zaman da za a yi a filin alkiyama da hisabin da za a yi da shiga aljanna wanda ya cancanta shiga da shiga wuta ga wanda ya cancanta shiga a lokaci guda. Lokacin da yake bada wannan labari sai ya ce wanda zai fara karɓar takardunsa a hannun dama Sayyidina Umar. Sai ce wanda zai fara ƙetare sirati Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Sai Sayyidina Umar ya kasa haƙuri, sai ce ya Rasulullahi, aina Ababakar? Ai a zaton su tunda shine shugaba shi ya kamata a fara tambaya. Ita to aina Ababakar? Sai ce ai wa Abubakar fil janna. Sai sayyidina Abubakar yana aljanna. Kaji fa yanzu ne ake yin hisabin amma yana aljanna. Yanzu ake hisabin amma yana aljanna.
Ka isa ka ce sayyidina Abubakar ya riga annabi shiga aljanna? Ka isa ka faɗa haka? To gashi yanzu ake hisabi ma ba wanda ya shiga, amma shi yana aljanna. Ko baka saba ka ce ya riga annabi shiga aljanna. Me ya kawo masa haka? Tsintsar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Soyayya kawai ta annabi ita ta kawo mishi haka. Ashe wanda yake nuna mana annabi wato aljanna ba aljanna bace, annabi shine aljanna kawai. Annabi shine aljanna kawai. In ka so annabi sunan ka dan aljanna. In aka sun haka kuma wa iyazu billahi kowa san makomarka. A Anas ibn Malik yana cewa tunda muka shiga musulunci ba mu taɓa ba farin ciki kamar ranar da annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, masoyi yana tare da wanda yake so. Kai wannan rana ta mana daɗi. Ashe soyayya idan kana yi wa manzo Allah kullum duk inda yake kana tare. Ranar tashi alƙiyama inda Allah zai sa shi nan zai saka masoyansa domin sa, ba dan matsayin masoyan ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Soyayyar manzo Allah ita ce take gada wa kowa da kowa komai. Barka ji wani abin mamaki yadda soyayya take da ƙarfi a wajen Allah game da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A manzo Allah ya tara sahabbansa ya ce kun ji aya ta sauko, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce wa rasulullahi za mu yi maka salati, a sannan ba sai yadda ake ana yi wa annabi salati ba. Yace qulu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qulu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qulu, yayi ta karanta musu salatin. Da ya gama sai ta amma kar ku man salatul fatara, ba na so. Ya rasulullahi wanne ne salatul fatara? Yace salati mai yankakken bindi. Ka yi salati babu alaye na, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah ya ce baya so. Sai sahabbai suka ce to mun ji wannan salatin Allah baya son shi. Dan Allah yan uwa, a zatanka abinda annabi ya hana in kai mai Allah zai maka? Annabi ya hana in kai mai Allah zai maka? Eh? A hankalce annabi ya hana abu in kai ai sai azaba ko? A hankalce kenan. Allah ya ce annabi ya ce kar kai kaza kuma kai, a hankalce ai ka san kawai azaba Allah zai ba. To barka ji yadda girman annabi Muhammad yake a wajen Allah. Zai maka wata uquba wai saboda ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ka cire alayansa da annabi ya hana, sai ya baka ladan umara 400, ladan haji 400, ya halinci tsuntsu ƙwaya shida, kowanne yana da kai 70,000, kowane kai yana da harshe 70,000, kowane harshe yana faɗin Allah Allah kamin kiftawar dan adam sau 70,000. Allah na baka ladan har ranar tashi alkiyama. Shine hukumar da zai maka. Wai yana ganin girma annabi Muhammadu tun da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah yana jin kunya ya jefar. Amma bari ka ga hukumar da zai ma, sai ya baka waɗannan abubuwan. Wai shine hukumar, saboda ya nuna ma girman annabi a wajensa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yan uwa, annabi yana da girma ƙwarai. Ya kamata a tsaya wa soyayyar manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, domin da soyayya ne ake samun komai. Da soyayyar ne za ka kai har ka ga manzo Allah kuru-kuru, tunda ya ce man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqza li'anna shaytana la yatamassalu. Ya ce man ra'ani faqad ra'ani haqqan. Da wannan takun zuwa ga koda da mafarki ne har ka kai inda kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru, domin sai ka saka soyayya a cikin zuciyarka za ta kai kana yin mafarkin, domin kuma sai ka yi mafarkin za ka fara ganin shi kuru-kuru. Ba wai kuma lalle ba ne ta mafarkin kawai za a fara ba, akwai wanda ko mafarkin bai ba tsananin tsabar soyayya da manzo Allah, Allah zai nuna masa annabin a fili. Ba wai sai yayi wannan ba, Allah zai iya nuna masa annabi a fili saboda soyayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Domin duk abin da ka sa shi a cikin zuciyarka yayi awa 6 bai fita ba, ba shakka sai ka mafarkin wannan abu. Awa 6 bai fita ba, ba shakka sai ka mafarki wannan abu. Idan ka wani abu ya bujiro maka a mafarki wanda ya wuce shekara da shekaru, a zuciyarka ita ta tuna wannan abun awa 6 bata fita ba, ka sani ko baka sani ba, dole za ka yi wannan mafarkin. Akwai wani mutum ya ji labarin wani malami an ce yana da sirri da ya baka za ka ga manzon Allah. Sai mutumin nan ya je ya same shi ya tattara dukiya mai yawa ya kai mar. Ce wallahi so nike na yi mafarkin manzon Allah saboda ina da yaƙini in na yi mafarkinsa zan gansa kuru-kuru tun da shi ya faɗa. Ya ce wannan ba shakka. To malam ya za a yi? Ce akwai kuwa.
Akwai rubutu ne nake yi na bayar a sha, ba shakka rannan zaka ga annabi a mafarki, amma yana da sharadi, ba a shan shi haka, da wake ake ci. Ce to ya za a yi ba da? Ya ce je ka soyo wake, ya je ya siyo. Ka je ka siyo man shanu kwalba guda, ya je ya siyo. Ya ce daho shi, ya daho, ya zuba man shanun, ya juya, ya juya, ya dan juya kamar ya sa rubutu, ya ce cinye. Da ya cinye ya gama, ya ce to karka sha ruwa, ka je ka kwanta, amma ina neman alfarma, idan ka tashi da sassafe ni ne na farko da za ka yi wa addu'a domin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tafi yana gaggawa, kowa ya mar magana a hanya baya ansa, saboda kada wannan addu'a ta lalace. Maza ya fada daki sai ya kulle, yana ta juyi, yana ta juyi, kishirwa ta hana bacci izo. Can wajen asuba sai bacci ya dan wof ya kwashe shi, sai ya yi mafarki. Da ya tashi da gudu sai ya zo wajen malam. Allah shiga bata malam, ya ce to alhamdulillah, kaga annabi? Ya ce a'a, sauraron ni malam, wallahi tun da na kwanta sai na yi mafarki na shiga wani kogi ina linkaya, na samu wata rijiya ina shan ruwa, na buɗe famfo ina kwankwada. Ce ah, kuma ka ce mun zan ga annabi. Ya ce to wannan ruwan shi ya kwana a zuciyarka, dole ka yi mafarkinsa. Masu ganin annabi, annabin ne ke kwana a zuciyarsu, shi yasa suke ganin annabi. Saboda haka ka sa annabi a zuciyarka. Idan ka saka annabi a zuciyarka, in Allah da za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda darajar manzo Allah, Shehu Tijani mai dariƙa ya faɗi wata magana, magana wadda akwai abun mamaki a ciki, ba wai sarfantar da zancen Shehu Tijani ba, a'a, kai gaya na mamaki na girman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce sahabin manzo Allah idan ya hau doki, dokin isun kuwa ici ciyawa sannan i wuce, sahabin ya sauka, ba dokin ba, ba sahabin ba, aka cire lizamin bakin dokin, aka samu wani tsinke ya makale, aka cire aka dora shi a sikeli, zai rinjayi duk waliyin da yake duniya, zai rinjayi duk waliyin da yake duniya. Abin mamaki, ka san me ya kawo mishi wannan darajar? Ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk kudubi da ka sani baya hawa matsayin kudubaniya sai ran da ya fara ganin annabi kuru-kuru, sannan a dora shi matsayin kudubaniya. Sahabi ko in ce kafiri kafin ya musulunta yake zuwa ya yi kuru-kuru da annabi ya ce ba ni musulunci, yaushe za a kamo shi? Ƙarshen matsayin ka shi kwatanan ya fara. Ashe waccan magana da Shehu Tijjani ya faɗa haka take. Ƙarshen matsayin ka shi kwatanan ya fara. Ganin annabi na sakan ɗaya ya fi ibadar halitta ga baki ɗaya sau miliyan. Ganin annabi na sakan ɗaya ya fi ka karanta duk abin da ka sani sau miliyan. Ganin annabi na sakan ɗaya ya fi ka karanta ismul azam sau miliyan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ashe da wannan ne ya kamata mu zurfafa soyayya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har mu samu ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tayyu wani yayi mafarki na wani mutum kyakkyawa fari, da safe ya ce wa mutane ya ga manzo Allah, har ya zo mutuwa bai ga manzon Allah ba. Kaga magana ta koma kansa, ba magana ta koma kan manzon Allah ba. Kenan tayyu yanzu za mu iya bayanin sifofin manzon Allah tun daga kansa har ya zuwa kafarsa, yadda mutane za su riƙe su sa cikin zuciyarsu, da sun ga manzon Allah mafarki su san manzon Allah ne suka gani. Mala, akwai magana ne? Na? To yan uwa, an dan mun sigina wai lokaci yayi. Allah ya saka da alkhairi, Allah rufa asiri, Allah don da sutura, Allah ƙara mana musamman za Allah sallallahu
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga faɗa wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, sahabban manzon Allah sun kwatanta ta, sun yi ta kuma ta yiwu. Dan haka ne ma Allah ya ba su aljanna kai tsaye. Suna yawo a ban ƙasa, ce radiyallahu anhum wa radwanu. Saboda me? Sun cika wannan abin da aka yi musu umarni da shi, ma'ana sun fi son manzon Allah fiye da kowa. Mun samu a cikin ruwayoyi akwai sabon da suka yaƙi iyayensu, wasu uba, wasu uwa, wasu 'ya'ya. An sani da aka zo yaƙi, sai na Abubakar ya fito na fito da ɗansa mai suna Abdurrahman bin Abubakar Siddiq a lokacin kafin ya musulunta. Amma daga baya manzala ya tura ya ce, a mati ina bin suka yi Abubakar, jiyar da mu daɗi da ranka ya sayi na Abubakar, baka san cewa matsayinka a wajena kamar ji da gani na ba ne?
Wannan sayyidina Abubakar kenan. Sannan mun sani a cikin yakin Uhud da aka yi akwai Abu Ubaida Amir bin Jarrah, wanda babansa bai musulunta ba, ina ɓangaren kafirai, amma da aka zo ana buga yaƙi da ya ga babansa sai kauce. Saboda me? Saboda wato akwai kunya ta ɗiyauci. Amma da ya ga babansa yana ta harin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai yi wata wata ba, ya sare kan uban, ya zo ya kawo manzon Allah bishara. Wannan ba sai an baka labari ba, ya fi son manzon Allah fiye da babansa. Sannan mun san kisan Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi, wanda a lokacin da ya musulunta ya bi Annabi, sai ya zama mahaifiyarsa ta yi masa umarnin ya dawo ya bar manzon Allah. Ya ce ba zan dawo ba, na riga na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to ko ka dawo ko kuma na yajin aikin cin abinci gaba ɗaya. Daga baya wato aka zo aka ba Sa'adu wato shawara cewar ba addinin musulunci ya yi umarni da abin iyaye ba? Ya ce ƙwarai. To ai ga abin da yake faruwa. Ya zo, ina zuwa bayan kwana 1, 2, 3 ta fara suma, bar ci abinci ba. Tana ganin sa bayan ta farka ta ce yau dawowa kai? Ce ya zuwa ne miki bayani, da kina da rai guda 100 a gabana ya dinga fita ɗaya bayan ɗaya, ce wallahi da sai ya ƙare ban dawo ba, domin na riga na ba Annabi Muhammadu. A wannan lokacin bayan Sa'adu ya fita, ta ce kai ku bani abinci na yaron nan ba dawowa zai yi ba. Wannan yana nuna mana yadda su sahabban manzon Allah suka riƙe Annabi, to fa ba a labarin kowa kuma a gurin. In an ce manzon Allah ta ƙare, duk nan bai biyo gare mu ba. Zaidu dan Harisa, wanda da ake san Zaidu bin Muhammadin, lokacin da Annabi ya tabannin sa, kafin ya tabannin nasa, dalilin yin tabannin ai babansa ya zo da kanin babansa, sun ji labarin ɗansu yana gurin manzon Allah, suka zo cewar a basu ɗan nan, domin dai shi ba bawa bane, amma sun yadda ma bawan ne a basu su biya fansa. Manzon Allah ya ce to ai in dai ya yadda ku tafi da shi ba tare da fansa ba. Aka kira shi, zai riga wannan waye? Ce mahaifina ne, wannan faɗan uwansa ne. To kaji kaji ga abin da suka zo da shi. Ce ina, ai ba zai yiwu ba, na bi manzon Allah kuma tafi wani guri. Yace wallahi ba zai yiwu ba. Kanin uban ya daka matsawa, wane ya kake wani wannan magana? Ce ƙwarai kuwa, wannan Annabi Muhammadu ne, ba zan iya barinsa ba. Ma'ana ya zaɓi ba Annabi Muhammadu akan babansa da wani amminsa da uwan mahaifinsa. To abin da ake so ga duk mumini, imanin ka ma ba zai cika ba. Shi sa ce annabi aula bil mu'mini min anfusihim. Imanin ka ba zai cika ba sai ka so manzon Allah, sai ka ɗauki kulliyya ka ba manzon Allah ita. Shi sa za mu ga sahabban manzon Allah suna zuwa yaki su kai kansu makasa a kashe su dan Annabi rayu. Kowa ya san me ya faru da Anas bin Nadar, Allah ya da shi, a yaƙin Uhud, wanda lokacin da aka zo aka yi masa shahada, kafin a zo kansa, wato kafin rasuwa ta kama shi, sai aka zo ana bincike, sai wani dan Madina ya gan shi, sai ce ya kasa kanka? Ya ce wallahi ne kaga an zartar da makasata. Sai ce ya me labarin manzon Allah? Ya ce manzon Allah yana nan kalau. Sai to bari in gaya ma da Allah ka gaya wa sauran yan uwana, kada mu bari wani abu ya shafi manzon Allah, domin in wani abu ya taɓa Annabi ba mu da abin da za mu gaya Allah ran alkiyama. Saboda ka gaya yan uwana wallahi su shirya, kada su yadda a ce wani abu ya samu manzon Allah alhalin da wani mai rai a cikin mu. Da wannan kalmar ya cika. A Rasulun Nazar, Allah ya dare shi, wanda lokacin da aka kashe shi ma sai da aka yi buzi buzi a wannan yaki, an ce ba wanda ya iya gane shi sai uwarsa da ta ga yan yatsunsa ta ce wannan dan yatsun yan uwanta ne. To idan muna duba tarihin sabon manzo Allah za mu ga wannan abin da yawa. To akwai wani babban hatsari da yake fuskantar mu yan uwa, musamman na wannan da'awar soyayyar manzon Allah, wanda mu sani ranar alkiyama sai Allah ya tambaye mu, ya titse mu, wannan san manzon Allah da muke da'awa gaske ne ko ku da'awa ce? Shin a aikace mun yi shi ko ku a baki ne kawai? Babu shakka idan mutum ya kalli tarihin Abdullahi bin Ubayy bin Salul ya san munafiki ne, amma yana da wani ɗa mumini tsantsa, shi ma kuma sunansa Abdullahi. Ya zo ya ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, wallahi laushi ita la ataituka bi ra'sihi, in kana son kama kan babana to wallahi zan kama shi yau ɗin nan.
Annabi sai a ƙyale shi, ka a ce ina kashe sahabbai na. To irin wannan kaga Abdullahi bin Ubay babansa ne, kuma baban nan nasa yana kama shahada, amma da iga cewar maƙiyin manzon Allah ne, kuma ya san hukuncin maƙiyin manzon Allah kisa ne kai tsaye, ba wata magana. Yace ya Rasulullahi, in kana so in kama kansa wallahi zan kama ka. Annabi sallama sai wato ya ce a'a, ka yi haƙuri tukunna sai zuwa wani lokaci. Mun san labarin makawan da yake tare da wata kuyanga, wadda wannan kuyanga take gaya wa manzon Allah maganganu. Wannan makaho a cikin dare ya sa takobi ya kashe ta. Lokacin da yake ba manzon Allah labari ga abin da ya faru, na hana, na hana ta, na hana ta, a biya gagara. Amma ƙarshe na ga ba zan iya jurewa ba. Ka ji abin da ya faru ya Rasulullahi. Manzon Allah ce ba komai, layan ta duhu fiha anzani. Kar kai zaton an kashe wani mutum akan sakin harshe ga manzon Allah za a yi wani tashin hankali, ba abin da za a yi. Domin annabi ya faɗa ya ce layan ta duhu fiha anzani, har tumakai biyu awakai biyu ba za su karo ba saboda ita. Saboda me? Damuhu hadrun, jinin wanda ya taɓa manzon Allah banza ne. To abin takaici da abin ban mamaki, kowa ya sani akwai irin wato in kana karanta isoshi na irin mutanen da suka gaya wa manzon Allah magana da irin hukuncin da aka yi musu a addinance, bai ɓuya ga duk mumini ba, sai dai wanda yake sabon shiga. Amma duk muminin ƙwarai ya san irin wannan abin ya faru zamanin manzon Allah, ya faru zamanin Sayyidina Abubakar, ya faru zamanin halifofi, ya faru zamanin wato da ya juya baya. Misali, akwai wani mutum mai suna Ka'abu bin al-Ashraf, wanda ake malaman musulmai zaure suke masa laƙabi da al-mahrum min sharaf. Ka'abu dan Ashraf ɗin nan wato yana gaya wa manzon Allah maganganu marasa daɗi. Manzon Allah ya ce man li bi Ka'ab bin al-Ashraf fa innahu yu'dhi Allah wa rasulahu. Wa zai je kaso mun Ka'ab dan Ashraf domin yana saba wa Allah, yana cutar da manzon Allah. A wannan gurin aka samu wani sahabi daga cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulullahi, ni ga ni zani. Sai ta to shikenan, Muhammad dan Maslama. Muhammad dan Maslama ya tafi, ya je a wannan dare ya kaso shi, ya sa shi a cikin buhu kan ya tawo shi gurin manzon Allah. Idan ka ji ana ba da labarin an kashe Gidoyi a Kano saboda ya gaya wa Annabi magana, to shi wannan Ka'abu dan Ashrafi shi ne da farko a duniya. Muhammad dan Maslama ya je wannan aiki, kuma dan kabila Ausu ne. Kowa ya san kabila Ausu da Khazraju ana rigima a cikin Madina kafin zuwan manzon Allah. Amma yana zuwa, annabi na zuwa, suka musulunta suka koma yaƙin su shine wato kowa yana kishi ya ga wannan kabila ta yi wani abin da wannan kabila ba ta yi ba. To shi wannan ba Muhammad dan Maslama a lokacin da zai tafi zai je zai kashe wannan Ka'abu dan Ashraf, sai da ya nemi manzon Allah ya masa lamuni. Ya ce ya Rasulullahi, ka san yaƙi dan zamba ne, zan je kashe shi, amma in na je a bani dama na ɗan yan maganganu, ma'ana a haƙƙin manzon Allah, saboda yaƙi dan yaudara ne. Adam ya ce jika an halatta ba komai, ka faɗa ba komai. Yana zuwa sai Kabu yake cewa a ya nake ganin kamar abokin na da, domin da abokin sa ya zaman jahiliya. Sai ce i ai kaji kaji ga abin da ya faru, wato mutumin namu ne, ina nufin manzon Allah ya takura mana, ya ce a kawo hadiya. Sai ce a ba mun gaya muku ba, ku ba yan addini ba, mun gaya muku kullum ka ƙyale wannan ka zo mai harkoki. Sai to yanzu me ka gare? Yace zuwa ne ka dan bani dan abinci haka, kwanukan abincin buhunhuna haka, zan je daga baya na dama da shi. Sai to na baka yanzu ina jinginar da zaka bani? Sai to ku bani yayan ku mana. Ce haba, ai abin kunya ne. To ku bani matan ku, wannan ya fi muni. To me zan baku? Yace ina da kayan yaƙi, in ka in shigo da takobi na da masu ba ka ajiye. Hikima a nan wajen ya samu damar shigowa da kayan aiki. Saboda haka to ba komai. Dare na yi ya ɗebo mutanensa, ya ce to ku zo mu je. Shi na san mutum ne mai yawan sa turare, idan ya zo zan ce kai, amma ka sa turare mai ƙarshe. Zan ce dan miƙo min kan ji, in ya miƙo min kan kukun guda zai kan abin da za a yi kenan. Yana zuwa sai matarsa ta ce kai, ya nake jin wato sauti na takuba? Sai ce haba, abokin Muhammad dan Maslama. To yanzu ya aka yi? Ce a zuwa zan yi. Ta ce kai, ni dai wallahi tsoro nake ji. Sai ta ke baiwa Allah dakata, ai shi innal karima laudu iya li qatlin ajaba, ai shi karimi ko kiransa aka yi za a kashe shi amsa yake yi. Ashe ko abin ya fi tabbata. Yana saukowa Sai ce kai, amma fa turaren nan naka mai kanshi ne. Sai ce ah, to ko za ka dan miƙo min kan dan shege numfashi dan shege turaren nan. Sai ce a me zai hana? Yana miƙa masa, da yake shi solo biyu ne, kafin ka ce me sai aka datse kan. Dama ya ce dunaku, aka datse aka sa shi a cikin buhu aka tafi da shi. To wannan Ausu ta yi Khazraju, Allah Allah take wani abu ya faru, manzo Allah ya kira. Sai aka samu wani shaidani shi ma ana kiransa Abu Rafi'in. Shi wani Abu Rafi'in, wai na hadisan guda biyu sa cikin Bukhari. Abu Rafi'in ɗin nan shi kuma aikinsa shi ma cin zarafi ga manzon Allah. Har ma wasu kuyangu ya samu guda biyu wanda suke taya shi yayi zambo, ayi waƙa, ayi abubuwa yadda aka dama a haƙƙin manzon Allah. Ƙarshe manzon Allah ya ce wa zai je kaso shi? Sai aka samu wani ɗan ƙabila Khazraj ana kiransa Abdullahi bin Atikin, ba bin Atikin ba, ko namu ne yanzu Atikun ne, shine sai sunan sayyidina Abubakar, shine sunan mai masaukin baki a wannan guri namu. To shi wancan Abdullahi bin Atikin Bilkaf sai ce ni zan yi. To kun san dama akwai wannan gogayyar ta Hausa da Khazraj. Suka ce to ya Rasulullahi, ni zan je in cika aikin ka, amma ni ina son zan je ba sai ka halatta mun komai ba, zan je cikin tauhidi na in dawo cikin tauhidi. To mai san wancan din ma cikin tauhidi ya je, ai annabi halatta masa. Saboda haka sai tafi. Yana zuwa irin kuma yaransa guda huɗu suka tafi. To shi mutum ne mai kuɗi, kusan hatsarin sa ma ya hatsarin wancan. Sannan yana da gida, babban gida da ƙofofi masu yawa da masu gadi bila adadin. Saboda haka yana zuwa sai to abin da za mu yi, da yake cikin dare aka je, ku ku tsaya, ni zan je in shiga, in ji shi Abdullahi bin Atikin nan. Yace zan je in shiga cikin jama'arsa, a yi zaton ni ma ɗan gida ne, a kulle ƙofa da ni. Ya shiga ya je ya samu wani guri yana bawali. Yana cikin yin bawali kawai sai aka ce a bawan Allah za mu kulle gida ko a zuwa kwana, sun ɗauka ɗan gidan ne. Saboda aka yi taso ya shiga tun da akwai duhu, ba su gane waye ba. Bayan an ya shiga an kulle ƙofa, an je an kwanta bacci, ba san shi dama zuwa ira ya daren Maulidin Manzon Allah, zuwa ya raya wato dare zai hidima ga Annabi Muhammadu. Saboda haka ya lura da inda aka je aka rataye wannan mukulli, sai ya ɗauko wannan mukullin, sai ya shiga wannan ƙofa sai ya kulle, ya shiga wannan ƙofa ya kulle. Wato wani hatsari ya shigar da kansa a wannan lokacin. Inda za mu gane sabon manzon Allah suransu ba a bakin komai yake banza a kare manzon Allah. Saboda haka ya shiga, ya kulle nan ya shiga, ya kulle nan ya shiga, ya kulle nan ya shiga, sai da je har ciki, yana zuwa tirakar tasa sai ya shiga ya kulle. Ashe shi kadai na cikin wannan tiras. Saboda haka du ga du bai gana ina yake ba. Sai ce a Abu Rafi'in. To sai Abu Rafi'in ya mamaki, wani mutum ne zai samu jara a shigowa cikin wannan gurin? Sai ce waye yake wannan magana? Ya je yadda sautin yake nan da kai sara. To da ya kai saran bai same shi ba. Saboda haka ya ƙara ihu yake yi, yana kiran jama'a, bai san ba wanda zai iya zuwa gurin ba, kullum hana suna ganin suna wajensa. Sai da ya gama ƙararsa, sai shi wannan Abdullahi bin Atikin din sai ya canja murya. Sai ce a mai gida, me yake faruwa da na ji kana ta? Sai ce a sai ɗauka yaransa ne. Sai ce kai kana ina, ga wani azzalimi ya zo zai cutar da ni. Ya ji inda murya take, sai ya ɗau takobi sai ya je gurin, isa takobin nan ya cike shi a cikinsa, ya sa takobi sai da ya limi a cikinsa, sannan ya fito. To bayan ya fito a cikin daren, ya buɗe wannan ƙofa ya fita, ya buɗe wannan ƙofa ya fita, sai da ya zo ƙofar ƙarshe ta bakwai, ashe akwai matattakala, sai manta. Saboda kawai yana fitowa sai i fita, yana fita sai ya yi zaton ƙasa zai taka, sai taka ƙasa, ai wasu sai taka wato ba ƙasa ba, sai kafa ta kare, karewa tare da jini. Ya ciro rawaninsa ya ɗaure wannan inda mikin yake. Sai to yana zuwa ya sami abokan nasa, suka ce ya aka yi? Sai ce eh, na caka ma wuka a ciki, amma ba za mu tafi sai mun ji an yi kuwar ya mutu, domin in bai mutu wallahi sai mun koma mun karasa aikin annabi. Saboda suka tsaya a wajen, sai bayan da asubahi ta yi, aka sai wasu 'yan ta'adda sun zo sun yi wa wato babban ɗan kasuwa Abu Rafi'in an masa kisan gilla. To sannan sun su alhamdulillah suka taho da sauri wajen manzo Allah, ya Rasulullahi, Allah ya kashe makiyanka. Me ya faru? Kaji kaji. Kai kuma me same ka gaba? Sai wallahi ya Rasulullahi dan bugewa ne amma ba komai. Ya ce a cire cire rawanin. Aka cire rawanin, manzo Allah ya sa isa hannunsa mai albarka ya shafi wannan guri, nan da nan guri ya haɗe. Ba zancen je ka kai watanni 2 ko 3 a kwance, ba wannan ko a sama kara kara ha kawai Kana ji ba kana gani, ana wato baka ji da zafin karya ba kuma ana ƙara karya ka. Allah ka mana magani. To wannan abin da ya faru kenan. Saboda haka annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, man sabba nabiyyan qutila, wanda duk ya saka harshe ga manzon Allah kashe shi ake yi. Kuma sakin harshen nan akwai da yawa mutane da basu gane karatu ba, wani ɗauka yake sai an yi a shari'a sai an ɗauko ta maguzawa, ba haka bane ba. Me ya sakin harshe? Sakin harshe shine ka faɗi wata magana da ta tauye darajar manzon Allah ko gaga. Shi sa alƙali iyar Allah ya saka mata alkhairi, yace dan maballin annabin kace yayi da ciki sai ba wata magana, saboda ba a wasa da wannan ɓangaren. Duk abin da zaka yi shi da ma mu sani da kyau, wato abin da ya bayyana akan faɗa wa annabi magana kansa kisa ne ba wata magana. Amma abin da ya ɓoyu shi kuma mutum ya riga ya mutu a gurin Allah tuni ba sani ba. Domin me? Ƙudiri mummuna a haƙƙin manzon Allah mutuwar halaka ce. Hadisi ya zo sahih Bukhari da Muslim. Wata rana manzon Allah yana cikin itikafi sai ga wasu sun zo gaishe shi, sun taho da sauri sai suka ga annabi ya fito rakiya. Ashe ba annabi ne shi kadai ba, da Nana Safiya ce, ba su gane wace ce ba. Kawai sai suka gaishe manzon Allah daga nesa, assalamu alaikum ya rasulullah. Annabi sai ala rasulukum ku dawo. Suna zuwa su ce ai wannan inna ha zawjati Safiya, ɗaya daga cikin ummatul mu'minin Safiya bint Huyay ce. Suka ce a ya rasulullah ina mu ina zargin ka da wani abu, ai ba mu tunanin komai. Annabi ce na sani, abin da sani muku bayani saboda inna shaytana yajri min ibn adam mujaraddani wa inni khashitu an yaqzifa fi qulubikum shay'an fatahalika. Yace shaytan yana gudana cikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Yace ina jin tsoron kai i jefa muku wani abu sai ku halaka. Saboda haka haƙƙin manzon Allah, idan mutum ya yi shiru a haƙƙin manzon Allah to halakakke ne. Idan aka ce yau ga hukuncin wanda ya saki harshe ga manzon Allah sai ka ji baka ji daɗi ba, ko kai kokonto a cikin wannan hukunci, to dama mun sani Allah ya tabbatar mana duk wanda ya wargi a haƙƙin manzon Allah kafiri ne. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tatazuna, sai ce la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Shi sa alƙali iya Allah saka mata alkhairi, yace man shakka fi kufrihi faqad kafara. Duk mutumin da ya kokonto a cikin kafircin wanda ya gaya annabi magana to shi ma kafiri ne. Imam Malik yana cewa ma baqa'ul ummati ba da sabbi rabiha, ina fa'idar wanzuwa al'umma idan aka ce yau an saki harshe ga manzo Allah an yi shiru akai. To hatsarin da yake fuskanta al'umma a yau ba shakka kowa ya sani a cikin garin nan namu, a cikin satin nan an yi hukunci ga ɗaya daga cikin masu zagin sabon manzon Allah, ɗaya daga cikin masu zagin annabi a cikin wannan gari namu. Duk da wannan kalma mu malaman mu sun hana mu faɗata cewa zagi a kasunan annabi a kusa wannan haramun ne. Abin da zaka faɗa sakin harshe ga manzon Allah, haka za mu ji a cikin dukkan malaman da aka karatu gurin su abin da suke faɗa kenan. To abin takaicin shine wai ka ga wani mutum ko dan yana da awar yana da wani matsayi ka je yana ta kai kawo wai kuma da sunan malanta. Yau da sunan ɗan siyasa ne ko sunan wani mutum daban ya zo ya ce a'a shi yana ganin akwai maganar siyasa, to sai mu tambaye ka, ka ce duk zindiƙan da aka yi musu hukunci galibi an musu ne akan harkar siyasa. To yanzu kamar Abu Rafi da muka bada misali yanzu, wace siyasa yake, wata jam'iyya yake yi? Ka'ab dan Ashraf wace jam'iyya yake, waye ya siyasa a wannan lokacin? A zamanin Sayyidina Abubakar an samu wani mutum ya gaya manzon Allah magana, aka zo da shi gaban Sayyidina Abubakar, aka cire masa haƙo, wata mata ce ma aka zare mata haƙora saboda abin ta faɗa a haƙƙin manzon Allah. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ce sai ai da ba dan kai masa haka ba da sai in ce a je a kashe ta, ba wata magana. Shi ne kisan da ake wa mutum. Wata rana wani mutum ya saki harshe ga Sayyidina Abubakar, da ya saki harshe ga ya zagi Sayyidina Abubakar Allah ya yarda shi, sai Amil ma'ana jagoransa na garin sai kawo shi, sai shi daga wannan ga abin da yake faɗa a kanka, shi ne da nake umarni a kashe shi, amma me kake gani? Sai ce a ai ba a kisa akan wani, in ka ga an kisa akan wani to sai Annabi Muhammadu shi ne kaɗai idan ka faɗi magana a kansa to ba ka da amfani kwata-kwata a duniya sai ka tafi lahira. Sau haka muke yi kanmu jama'a, irin wayannan al'amuran ya kamata mutum ya wa kansa kiyamun laili. Na farko dai addinin musulunci tun da ya taso haka yake, ba wani shau, ba wani abu da zaka gurɓata shi da shi. Wannan yasa gashi ana samun wasu ɓata gari, wannan ya hau midiya, wannan ya maganganu kala-kala, wasu ma suna ganin sun yi fita daga addini ba su sani, ba san ma sun fita ba. Yanzu nan muka ji malam yana gaya mana cewa gashi a cikin suratul Nur Allah yana cewa wa adi'ur rasula la'allakum turhamuna, ku bi manzon Allah ku samu rahama.
Kuma shi duk abin da ka ji a Qur'ani, ai gashi nan karara a cikin hadisan manzon Allah. In ka gan shi mujmali, za a gan shi mubayyani a nan. Akwai wani ijmali a can wanda ba gane ba, to annabi zai yi bayani, domin dama Allah ya ce to anzalna alayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukan ma da alqur'ani ya rasulullahi dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Amma mutum zai iya ridda ya bar hanyar manzon Allah, annabi ya hukunci, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Amma abin takeici a ce wai mutum zai iya fitowa da sunan addini ya irin wannan magana. Ai ya kamata mutum ya kansa kiyamul laili a haƙƙin manzon Allah. To yaushe za a fita da shi kenan? Yaushe ne haƙƙin manzon Allah zai fita a ce babu wata siyasa? Me mamaki da na ji wani mutum yana cewa wai ai wai wani mutum mai suna Hassan bin Farhan Al-Maliki, wai ɗan uwa ne, ya yi magana akan yawancin zindiƙan da aka kashe, wai an kashe su ne saboda siyasar zamanin. To abin mamaki, me wannan magana kafin ya magana kamata ya iya fara binciken waye Hassan bin Farhan Al-Maliki. Hassan bin Farhan Al-Maliki dan uwan wanda aka kashe, abokinsa ne, a kila iri ɗaya ce. Domin daga zagin sahabban manzon Allah to za ka tafi kan manzon Allah kai tsaye, ba wata magana, kowa ya san wannan. To shi Hassan bin Farhan ɗin nan, Allah ya saka wa Halifa Malam Samaila ya shi wa Tijjani yan mota. Wata rana mun yi majalisi, mun kawo aƙidun wahabiyanci a gurin, sai yake faɗa cewa akwai wani littafi wato mai suna Da'iyan Walaysa Nabiyan, wato shi mai kira ne ba annabi ba ne. Sai ce littafin nan yana da kyau. Ban yi ƙasa a wuya wani na nemi wannan littafi. To daga baya sai da har muka yi magana baka da baka da mai littafin, wanda shine wannan Hassan bin Farhan al-Maliki. Amma daga baya ya bayyana mutum ne wanda a ƙidar tsakaninsa sahabban manzon Allah akwai matsala ƙwarai da gaske, musamman sai na Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare da gare shi. Saboda haka mai irin wannan aqida ai dama zai yi ta burin a samun ƴan uwansa a cikin tafiya. Saboda haka wannan ba mutabari ba ne, ba abin la'akari ba ne ba. Yanzu zamanin Imam Malik da aka karkashe masu sakin harshe ga manzon Allah, da ya dinga ba da shifta wanda ya ce da manzon Allah kaza a kashe shi, da aka dinga zuwa na tambaye Imam Malik, dama ana cewa la yufta wa Maliku fi Madina, Maliku yana ba da fatawa a je a kashe wanda ya saka harshe ga manzon Allah. Shi sa wallahi jama'a, mai wa Allah godiya, tafarkin mu tafarki ne na masoya manzon Allah. Saboda haka kada wannan soyayya ta zama a baki ce kadai, ya zama to muna da wani ubangida wanda in ya magana za mu goyi bayan sa mu kyala manzon Allah. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa mu mutu kafin wannan lokacin. A ce yau ga wani mutum a duniya wanda ba annabi Muhammad ba, a zai zama to mu kyala annabi Muhammad mu bi shi. Allah ka kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jama'a, akwai hatsari ƙwarai da gaske cikin al'umma in har za a iya marawa wanda ya saka shi ga annabi baya da da'awar musulunci. Yawan da'awar kafirci ce. Na yi mamakin akwai wasu mutane wayanda suka yi, ba abin mamaki ba ne ba, wanda suka zo suka ce su za su ɗauka ƙarar wannan hukunci da aka yi saboda me? Saboda suna ganin mutum yana da dama ya yi addinin da yake so, ya canza addini. Kaga wato daga wannan magana ka san ba musulmai ba ne masu wannan magana, tunda suna magana ka canza addini. Wanda zai gaya ma canza addini, kai ka san ba dan addinin ka ba ne ba. Saboda dan ba wannan sun yi magana ba abin mamaki ba ne ba. Amma da kujerar musulunci bai kamata a ce mumini ya irin wannan aiki ba. Wannan kuma wajibi mutum ya fito da bara'arsa. Wannan shine ka'ida. Saboda in Allah ya yarda muna wato raja'i albarkacin manzon Allah, dan ban fi kowa ba, amma muna raja'i alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah zai sa mu cika da imani, mu mutu tare da manzon Allah ba tare da ƙaunar wani ko kuma yi mara wani mutum baya ba, kowane ne shi. Saboda haka mu ƙyale wayannan al'amura. Allah madaukakin sarki ya faɗa, la lam yantahi munafiquna walladhina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim, sai ta summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina, wayannan mutane wayanda suke da ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu tsakaninsu da manzon Allah, la'anannu ne. Allah ya ce aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila, da an gansu a ko'ina matattu ne a kan su baki ɗaya. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya ban mu tare da Annabi Allah zamani. Allah ka sa abin da muke faɗa a bakin mu ya zama to shine a cikin zukatan mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina bayyana farin ciki na A bisa haɗuwar mu a wannan bigire mai girma, taro na mauludi na manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. To alhamdulillah, mun ji abin da Malam Bakar Maɗatai ija hankalinmu a bisa haɗarin da muke ciki mafi yawa da malima da ma wanda ba malima ɗin ba. Domin wannan hukunci da aka zartar ya kawo shakku a cikin wasu zukatan, wasu sun yi yaƙinin abin haka yake.
Assalamu alaikum.
Yau ja hankalinmu, wallahi mu kiyaye zukatanmu da kuma bakunanmu. Domin ko a zuciyarka ko baka faɗa ba ka ji wannan hukuncin a tunaninka bai daidai ba, wallahi ka zub da imaninka, baka da imani. Wannan shine abin da ya tabbata kuma ya kama mana nasi na aya ta Alƙur'ani, wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da duk wanda ya zamo ina kokonta irin wannan hukuncin, to imani ya fita daga cikin lamarinsa gabaki ɗaya. To yan uwa, mu sani abin da ya haɗa mu a wannan gwaji shine ƙaunanmu da manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Wanda wannan ƙauna ta manzan Allah ita ce imani ga baki ɗaya, domin gundarin imani bai tabbatuwa, bai zamo imani ingantacce wanda Allah zai kalle shi matsayin imani ya karɓi aikin mu mai wannan imanin, sai an samu karsashi da baigantuwa da shauƙi zuwa ƙaunar manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Kuma wannan abu ne tabbatacce daga manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, yadda ya gaya mana a hadisin Anas bin Malik. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce da mu: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. In ji manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Babu wani wanda zai zamo mai imani ingantacce har sai mun so manzan Allah fiye da 'ya'yan da muka haifa na cikin mu, fiye da iyayen da suka haife mu, wanda su girman iyayen nan mu kalla wasu mutane ne masu martaba, masu daraja, sun samu daga Allah subhanahu wata'ala. To amma Allah maɗaukakin sarki kuma sai ya sallaka ƙaunan manzan Allah fiye da ƙaunar iyaye ɗin nan. In muka duba sai muga kiran da ake mana na ƙaunar da zamu manzan Allah ƙauna ce mara ma'auni ga baki ɗayanta. Domin in ka auna ƙaunar manzan Allah da ƙaunar wani abin ƙauna da kake ƙauna, ya tabbata da bakin manzan Allah, wallahi baka da imani, in ji manzo alaihi salatu wassalam. To wannan in muka kalli irin wannan abubuwan da suka tabbata daga manzan Allah, tsira ga amincin Allah ya kara tabbata a gare shi, to ya isu lalle kan mu kiyayu kawunan mu, lalle mu rutsu mu koma zuwa kiran da ake mana a bisa na tsantsar ƙaunar manzo alaihi salatu wassalam. Domin imanin mai imani bai zama wa imanin sai an samu fifiko na ƙaunar manzan Allah kan komai kuma daga manzan Allah alaihi salatu wassalam. To abinda za mu kalla shi sa muka kalli magabata ga baki ɗaya suke mana baitoci da abubuwa wanda suke ƙara mana karsashi.